Ruhin Azumi da manufofinsa.
Gabatarwar fassara. Tsantsantacciyar godiya ta tabbata ga mafi girma Allah Ta'ala, mai ƙaddara al'amura, mai juya rana da dare, ya halicci mutum, ya bambanta harsunansa. Tsarki da ɗaukaka su ƙara tabbata gare shi, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban masu bauta wa Allah, shugaban masu azumi, Annabi Muhammadu, da alayensa da matayensa da sahabbansa, wanda shine ya sanar da talikai yadda za su bauta wa Ubangijinsu. Shine kuma gwani mai fasahar magana tare da yi wa kowane yare da ƙabilu magana da harshensu. Karanta ilimi da harshen uwa yana daga hanyar da take sauƙaƙa ganewa da saurin fahimta da faɗaɗa yaɗuwar ilimi. Saboda haka fassara tana da girman amfani wajen samar da sabon ilimi ko faɗaɗa daɗaɗɗe. Saboda ƙaunar isar da ilimi da gyara ibada da hidimta wa sunnar Annabi alaihi salam da yaɗa ta, aka fassara wannan littafi mai suna Ruhu Siyam wa Ma'anihi zuwa harshen Hausa, wato Ruhin Azumi da Manufofinsa. Asalin harshen da aka rubuta wannan littafi shine Larabci. Wanda ya wallafa shi shine Dr. Abdulaziz Mustapha Kamil, mutumin Masar. Kuma Professor Muhammad Rabi'u Sa'ad na sashen nazarin harshen Larabci a Jami'ar Bayero da Dr. Kabiru Musa na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano da Professor Usman Muhammad Shu'aib Zunnurain na sashen nazarin shari'ar Musulunci, wato Islamic Law Department, Jami'ar Bayero suka yi aikin fassara wannan littafi zuwa Hausa. Kuma Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro Kano ya ɗauki nauyin aikin da buga shi. Allah ya karɓi aikin, ya saka musu da gwaggwaban alkhairi, ya amfanar da al'umma da shi. Mawallafi ya bayyana yarda tare da farin cikinsa a rubuce lokacin da aka sanar da shi tare da neman izininsa game da fassara wannan littafi da buga shi a harshen Hausa, inda ya rubuto cewa: Assalamu alaikum, maraba da ku. To ai ni ne zan yi muku godiyar kyakkyawan aikinku da kuka yi na fassaran nan. Ina roƙon Allah ya yi muku muwafaƙa kuma ya karɓa mana aikin gaba ɗayanmu. Mun samu wannan yarjewa daga mawallafi ranar 7 ga watan 1 shekara ta 2021. Muna godiya ga wannan daga mawallafi. Muna godiya ga Allah Ta'ala bisa horewarsa ga gudanar da wannan aiki tare da roƙon ya amfanar da al'umma da shi ta inganta ibadunsu, musamman azumi da abin da ya ɗamfara da shi. Kuma muna godiya ga duk waɗanda suka bayar da gudunmawa wajen bita da gyara da shawarwari kamar su Professor Bello Sa'id, tsohon malami a Jami'ar Bayero Kano, da Dr. Ahmad Magaji, malami a Jami'ar Bayero, da Dr. Rabi'u Umar Rijiyar Lemu, malami a Kwalejin Ilimin Koyarwa ta Gumel. Kuma godiya da yabawa ga wanda ya ɗauki nauyin aikin da buga shi da raba shi saboda Allah, Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro. Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi mai yawa, ya karɓi ayyukansu, ya kawar musu da abin ƙi, ya ba su jin daɗin duniya da tsira a lahira tare da magabatansu da tarsashin muminai. Amin. Alhamdulillah, madalla.